Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Abubakar Murtala Ibrahim kai tsaye. A halin yanzu muna ɗaya daga cikin ɗakin da aka tanada domin killace waɗanda aka samu suna ɗauke da cutar coronavirus, wanda ke a Ƙofar Mata, wato filin wasan ƙwallon ƙafa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a nan Kano. Ɗaki ne dai wanda kuke gani a halin yanzu, duk da kasancewar ba a kammala aikin ba, amma yana wato tattare da zafi. Wato yanayin yana da ɗan zafi cikin ɗakin. Wato nan ne inda aka tanada domin killace waɗanda aka samu suna ɗauke da cutar wato mashaƙon numfashi ta coronavirus a nan Kano. Ɗaya daga cikin wuraren da aka tanada wato wanda ke a nan Kano. A halin yanzu muna cikin wannan ɗaki inda za ku iya ganin irin gadajen da aka tanada da kuma sauran kayan aiki da suke wannan waje. Kamar yadda kuka gani, wannan ɗaya daga cikin ɗakunan da aka tanada kenan wanda ke ɗauke da gadaje. Kuma mun muku alƙawarin cewar insha Allahu a wannan rana za mu kawo muku wuraren da aka killace waɗannan mutane. Sai dai a wannan waje ba a ma kammala aikin ba, kuma ba a kawo ko da mutum ɗaya daga ciki ba. Guda kenan cikin ɗakunan da aka tanada domin killace waɗanda aka samu suna ɗauke da cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus a nan Kano, wanda ke filin wato buga ƙwallon ƙafa na Sani Abacha da ke nan Kano. Aikin ne da kuke gani har yanzu ba a gama kammala shi ba, amma kamar yadda kuke gani, wato ɗaya daga cikin ɗakunan da aka tanada kenan domin killace waɗannan mutane ko da an same su. Sai dai har yanzu babu ko da mutum ɗaya da aka kawo wannan waje, kasancewar ba a ma kammala wato aikin wurin ba. Wannan dai shi ne ɗakin da aka tanada wanda za a killace waɗanda suke ɗauke da cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus kamar yadda kuke gani. To, insha Allahu ku ci gaba da bibiyar mu, wato za mu je dukkanin wuraren da aka tanada a wannan rana domin kawo muku kai tsaye wato yadda wuraren suka kasance ko kuma suke kasancewa daga nan insha Allahu har wuraren da aka faɗa cewar an kai mutanen da suke ɗauke da wannan cuta. Insha Allahu za mu kawo muku kai tsaye ta wannan shafi na Mujallar Matashiya. Ku ci gaba da bibiyar Mujallar Matashiya.